Lalle ilallan da ni da ku mu kintsa mu shirya. Ba wai wani abu ne zo kawai ya zo ya wuce maka haka nan ba, dama ce ya kai dan uwa musulmi. Mai yiwa wannan damar ba za ka iya samun ta wata ran ba, mai yiwa baɗi ba da kai za a yi ba. Na san dukkan mu nan wajen muna sanin cewa bara an yi wannan watan da waɗansu, kuma na ma irin wannan huɗubar, na kuma ambaci wannan maganar a banan nan kuma. To mun gode Allah, Allah muna godiya gare ka. Allah ka ba mu dama gashi mun halarci wannan wata din, amma mun san waɗansu ba samu dama wannan wata din ba. Kuma haka take, wata shekarar ba da kai za a yi ba, ba da suwana za a yi ba, ba mu sani ba. Dukkan mu na ba wanda ya san yaushe ne zai tafi, yaushe abin yake a gare shi. Da haka wannan dama ce da bai kamata mu tare ta da wasa ba, da bai kamata mu tare ta sharholiya ba, bai kamata mu tare ta bacci ba, da kallon fina-finai, da cin kayan daɗi, jiki ya nauyi a kasa tashi ibada. Lokaci ne kamar da manzo Allah ke cewa ya bagil khair aqbil wa ya bagi shar aqsir. Lokaci ne kamata mu tashi, wallahi tallahi mu ci gajiyarsa, mu aje wasu abubuwa gaba a baya, mu san yadda mu kintsa. Salaf suna irin wannan. Salaf idan suka samu sallah, suka samu azumi, suna roƙon Allah, Allah ka anshi ibada mu wata 6. Sannan idan suka gama azumi, idan wata 6 sai suka kuma koma suna addu'a, ya Allah ka azurta mu daga wani Ramadan din. Don haka Ramadan ba wai wata ne kawai da zaka ɗauke shi irin kamar wani abu ne na biki kawai, ceremonial abu za zo a wuce ba. A'a, dama ce ya kaɗan uwa musulmi da ni da ku gaba ɗaya. Allah ka azurta mu da cin gajiyar wannan wata da kuma haɗuwa da dukkan alkhairin da ke cikinsa.